ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 88 a bitar da muke gabatar ma Ashifa, littafin Alqadi Iyadu bin Musa rahimahullahu ta'ala. Muna cikin ƙaramin babi na 17 a ƙarƙashin babi na biyu. Kuma za mu ci gaba insha Allah a tsakanin shafi na 101, shafi na 116, ko kuma shafi na 120 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sallar cikin Ka'aba. Alqadi Iyad ya ba mu misalai guda tara game da tausayin Annabi Muhammad. Ya kawo misalai daban-daban, ya ƙirga mana guda tara waɗanda suke nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausaya ma al'ummarsa. Ta sai kawo dalili na 10. Dalili na 10 da ke nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne. Sai ya ce wa karahatuhu dukhulal ka'bati, kin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da shiga Ka'aba. Kin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da shiga Ka'aba li'alla ta'annata ummatuhu, saboda kada al'ummarsa ta shiga wahala. Na aka ce li'alla ta'annata, li'alla yalhaqa ummatahu al-mashaqqa, saboda kada wahala ta samu al'ummar shi. To iya abin da Alqadi Iyad ya faɗa kenan, bai mana bayani ba me yake nufi. Illa dai kawai ya ce daga cikin misalan tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya ƙi shiga Ka'aba domin gudun al'ummarsa ta wahala. Akwai abubuwa guda uku waɗanda za mu yi magana a kai saboda fahimtar abin da yake nufi. Abu na farko, wato yana mana ishara ne da wani hadisi na Aisha, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi yana Sunan Tirmizi, hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi dukhulil Ka'aba. Aisha ta ce kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min indi. Akwai ranar da manzon Allah ya fita daga gidana, wa huwa qarirul aini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nutsuwar ido. Wannan kalma ce ta larabci, kinaya an sururi wal farahi. Da aka ce qarirul aini, ana nufin ya fita da farin ciki, ya fita da murna, hankalinsa a kwance. Tayyibun nafsi, in ji Aisha, ya fita da daɗin rai. Lokacin da manzon Allah ya bar gida, ya fita a cikin kwanciyar hankali. Faraja'a ilayya, Aisha ta ce daga baya sai annabi ya dawo gidan. Wa huwa hazinun, yana cikin ɓacin rai. Kaga ya fita yana da kwanciyar hankali, amma ya dawo kuma da fushi. Fakultu lahu, ni kuma sai na tambaye shi. Wannan shi ke nuna abin da ya kamata a ce an samu tsakanin ma'aura. Duk sa'ilin da kaga canjin yanayi na matarka ko ta gani game da mijinta, ya kamata istafsarat wajhal huzni, sai ta nemi sanin me dalilin bacin rai ɗin nan. Ba mamaki a dalilin ta ne, kaga sai ta gyara. Ta ce, ya Rasulallah, ka bar gida kana cikin kwanciyar hankali, amma ka dawo na ga alamar kana cikin fushi. Fakala, sai manzo Allah ya ce, inni dakhaltu ka'aba, na shiga ka'aba. Sai ya ce, wa wadittu anni lam akun dakhaltu, wa wadittu anni lam akun fa'altu. Sai nake son ina ma a ce ban ma shiga ka'aban ba. Ka ji fa abin da manzon Allah ya faɗa mata. Na shiga ka'aba, na samu shiga ka'aba, amma sai nake son, nake tunanin, wato kamar annabi yana nadama, yana da na sani, da ma ban shiga ka'abar ba. To sai annabi ya gaya mata dalilin da ya sa yake wannan nadama. Ya ce, inni akhafu an akuna at'abtu ummati min ba'di, ina tsoron kada ya zama abin da na yi ɗin nan dalilin wahalar al'umma ta ne da za ta zo a bayan na tafi. Kaji abin da manzon Allah ya gaya ma Aisha, ina tsoron abin da na aikata ɗin nan kada ya zama dalilin wahalar al'umma ta da za su zo a bayan na tafi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa tun daga farkon al'ummarsa har zuwa ƙarshe. Manzon Allah ya sani, kuma har zamanin da muke ciki annabi ya gani. Saboda haka ya sani al'ummarsa za ta ƙaru, za ta yi yawa fiye da yawan da suke da shi a wancan zamani. To tun da annabi ya shiga Ka'aba, kowa sai ya nemi shiga Ka'aba. To kaga za a shiga wahala. Kuma in ka dubi ma abin da ke faruwa a jikin Ka'aba a yanzu din, kai ka fahimci maganar manzon Allah. Yanda mutane ke dambe, ana ture-ture, ana danna mutane, a matse wasu saboda kawai sai an taɓa jikin Ka'aba. To bare kuma a ce shiga Ka'aba din, shi yasa annabi ya ce wannan abin shi ya bata min rai. To wannan riwaya ce ta al-Imam Tirmidhi. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu dukhulil Ka'aba shi ma, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya mishi babi, babu ma ja'a fi dukhulil Ka'aba, haka nan Sunan Ibn Majah. A riwaya ta al-Imam Ibn Majah, Aisha ta ce, ya Rasulullah, kharajta min indi wa anta qarirul aini wa raja'ta wa anta hazinun. Ka fita da kwanciyar hankali, ka dawo da ɓacin rai. Sai ce ta ce, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni dakhaltul ka'aba, na shiga ka'aba, wa wadittu anni lam akun fa'altu, sai nake son, nake sha'awar ina ma a ce ban shiga ka'abar ba. A wannan riwaya sai ce, inni akhafu an akuna at'abtu, ina tsoron kada fa in sa wahala ga al'ummata a bayan tafiyata, yani min ba'di. Kuma akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, kaga at-Tirmidhi, Ibn Majah, al-Imam Abu Dawud shi ma babin da yayi, babun fi dukhulil Ka'ba, yanda take cewa annabi ya fita, kharaja min indiha wa huwa masrurun. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud, ya fita da farin ciki da murna, thumma raja'a ilayya wa huwa ka'ibun, ya dawo amma kuma da bacin rai. Faqala, sai ce, inni dakhaltul Ka'aba, na shiga Ka'aba. To a wannan riwayar ta al-Imam Abu Dawud, manzon Allah ya ce, wala wistaqbaltu min amri mastadbartu, da zan sake fuskantar al'amari na wanda na riga na ba ma baya, wato da za a dawo da baya gaba, ma dakhaltuha, wallahi da ba zan shiga Ka'aba ba. Wato ya kaga yana nadama shigar Ka'aba din da yi, har ma yana cewa Inda a ce za a dawo da baya, da ba zan shiga Ka'aban ba. Wato nan annabi bayan ya shiga ya zamanto yana nadama. Ma da kaltuwa ya ce inni akhafu an akuna qad shaqaqtu ala ummati. Shaqaqtu, ina tsoron kada in kuntata, wato in cutar ga al'ummata. Ita ma wannan riwaya ta inganta, babu shakka. Waɗannan hadisai waɗanda duk suna cikin littafan ashabu sunan, riwayoyin gaba ɗaya zaka ga takharijin a littafin Silsilatu Sahiha, hadisin 3346. To don haka yasa Ibnu Hajar al-Asqalani yake kafa hujja da maganar Aisha. Wannan labarin da Aisha ta bayar hadisai ne waɗanda sun inganta daga manzon Allah, ba shakka. Ibn Hajar yana kafa hujja da wannan hadisi wanda yana zaka gani a Fathul Bari, mujalla na 3, shafin 541. Al-Imam Shaukani ma haka yayi magana akai a littafin Nailul Awtar, mujalla na 5, shafin 102. Fi hadha al-hadisi dalilun ala anna nabiyya dakhala al-Ka'aba fi ghairi amil fathi. Wata abin da ya kamata mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya bar Makka ya koma Madina bai tafi umra ba sai a shekara ta shida. Shekararsa ta shida a garin Madina, manzon Allah ya tafi Makka da shi da sahabbai mutum 400,000. A lokacin da suka isa Makka, annabi ya tafi ne da nufin ya yi umra. Mutanen Makka ba su ba shi dama ba, saboda a lokacin Makka tana hannun kafirai. Ba ba shi dama ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. To amma an yi nasara saboda an rubuta yarjejeniya na sulhu. Wannan sulhu da aka yi shi ake kira sulhul Hudaybiyya. Sulhun da aka yi shi ne ba zai yi umra ba a wannan shekara ta shida, amma yana iya dawowa a shekara ta bakwai ya umararsa. Lokacin da manzon Allah ya dawo ya yi umra, kwana 3 aka bashi. Ka'aba tana hannun kafirai, tunda Makkan gaba ɗayanta tana hannun kafirai ne. Don haka gumaka ne ta ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma shiga Ka'abar ba, wannan babu shakka. Shekara da ta zagayo, Allah da ikonsa sai Makka ta zama birnin musulmai gaba ɗaya, sai ta zama ta koma hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shekarar kuma annabi sake dawowa ya shiga Makka. To wannan shi ake kira amul fathi, fathu Makka. Kaga annabi ya taho a fathu Makka. Wannan shekara da annabi ya shigo Makka kuma bai shigo da niyyar ibada ba, saboda haka ya ma shigo da hulan kwano a kansa. Kasan bisa ka'ida mutum idan ya yi ihram ba zai rufe kai ba. To amma gashi annabi ya shiga da hulan kwano. Saboda haka manzon Allah ya shigo Makka ne ba da nufin ma umuran ba, an shigo ne da nufin yaƙi. To wancan umra da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yayi, wanda shine umran annabin guda ɗaya wanda ya yi shi na farko tun bayan hijirarsa zuwa garin Madina. To da aka samu shekara ta sake dawowa, tun da yanzu Makka tana hannun musulmai, sai manzon Allah ya naɗa Sayyiduna Abubakar shine amirul hajji. Sayyiduna Abubakar ya tafi ya yi aikin hajji da musulmai, wanda shekara ta tara kenan. Shekara ta 10 manzon Allah sai ya sake komawa Makka. To ka gani karo na biyu da annabi yake zuwa Makka tana hannun musulmai, shine lokacin da ya tafi aikin hajji. Wannan kuma hajjin shi ake kira hajjatul wada'i. Bayan annabi ya gama da kwana 83 Allah ya karɓi ransa. To kaga waɗannan dama guda uku da annabi ya samu zuwa Makka, na farko dai Makka tana hannun kafirai, na biyu da ya taho Makka tana hannun musulmai amma kuma bai shigo da nufin ibada ba, na uku da ya samu damar zuwa shine wanda ya taho a lokacin aikin hajji. To wannan ya sa malamai suka samu muhawara akan shin bayan amul fathi, shekara ta fathu Makka, shekara da aka samu nasarar Makka, annabi ya buɗe Ka'aba ya shiga, an buɗe Ka'aba ya shiga tunda Makkan ta zama ƙarƙashinsa, saboda haka ya shiga an kawar da gumaka. To shin Bayan wannan shekaran annabi ya sake shiga Ka'aba. Wannan muhawar da malamai suka yi saboda la'akari da hadisai da aka samu, shine Ibn Hajar yake cewa kaga hadisin Aisha dalilun ala anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-ka'bata fi ghairi amil fath. Ashe ya nuna banda wannan shekarar da annabi ya samu nasarar Makka, manzon Allah ya taba shiga Ka'aba, wato ya samu wani lokaci da ya shiga Ka'aba banda ma amul fath. Yace wannan dalili, wannan hadisin na Aisha wanda ashabu sunan sun kawo, sai zama wato hujja mai ƙarfi. Yace wa hadha alhadith yaruddu alai wa qad taqarrara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yadkhul albayta fi umratihi. Yace babu shakka manzon Allah da ya taho umra, umrar da ya taho suka hana shi, ya sake dawowa a shekara da ta biyo baya. Wannan umrar da ya taho ya tarar da kafirai suke da iko da gari, saboda haka kwana uku kawai annabi ya bar garin. So kaga a nan Ibn Hajar ya ce babu shakka lam yadkhulul baita fi umratihi, manzon Allah bai shiga ɗakin Ka'aba ba a wannan shekara saboda Makka tana hannun kafirai. Fata'ayyana an yakuna dakhalahu fi hajjati. To shine sai yake cewa wannan ya nuna kenan shekarar da annabi ya zo aikin hajji, wannan shekara annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar. Wa qad ajaba al-ba'd an hadha al-hadith bi annahu yuhtamal an yakuna qala dhalika fi al-Madina. Akwai malaman da suke ganin ma wannan abin annabi nadamar da yake gaya ma Aisha ba wai abin ya auku a Makka ba ne, a Madina ne. Ana Madina ba'da ruju'ihi min ghazwatil fath, bayan ya dawo daga fathu Makka, bayan an samu nasarar Makka, an rusa gumaka, an kawar da miyagun abubuwa da suke cikin Ka'aba. To dama wannan shekarar manzon Allah ya shiga Ka'aba babu shakka, shekarar da Makka ta zama ta musulmai. To da ya dawo daga Makka sai yana gidan Aisha. Dawowansan bayan ya fita da ya dawo sai ta garansa a ɓace, take tambaya. Wato shine sai yake gaya mata kinji kinji ga dalili. Kama nan Ibn Hajar yake nuna cewar haza ba'idun jiddan, zai yi wuya, domin abin da Aisha take cewa ya fita da daɗin rai ya dawo da ɓacin rai. So kaga ya gwada cewar a garin ne abin ya auku, tunda a garin ne kaga a Makka kenan. Qala zalika li Aisha bil Madina ba'da ruju'ihi min ghazwati al-Fath. Akwai wannan fahimta wanda ita ce fahimtar al-Imam al-Baihaqi, Allah ya masa rahama. To amma abin da galibin malaman sunna suka tabbatar, dalilin ala anna dukhul al-Ka'ba laysa min manasik al-hajj, wata hujja ce da take nuna cewar shiga ɗakin Ka'aba baya daga cikin ayyukan hajji. Don da a ce shiga ɗakin Ka'aba yana daga cikin ayyukan aikin hajji, manzon Allah ba zai yi nadama ba. Kaga annabi yana gwada cewar dan ka je Makka baka buɗe ɗaki ka shiga, wannan ba komai ba ne, babu shakka. Duk da cewar akwai, in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya kawo bayanin malamai da dama, wanda har an samu malamin da yake ganin inna dukhulaha min al-manasik, a in ka je Makka baka shiga ma ɗakin ba, to da sauran ka aikin ka bai cika ba. To amma waɗannan malamai tsiraru ne. Duk malaman sunna, kamar da Ibn Hajar ya faɗa, mazhabul jumhur, galibin malaman sunna sun tabbatar shiga ɗakin Ka'aba ba shi da alaƙa da wata ibada ta umra ko hajji. To amma duk da haka jama'a da dama daga cikin malamai suna ganin anna dukhulaha mustahabbun, shigan Ka'aban abun da ake so ne, ba abin da ba a so ba ne. Kaga yana da kyau mu fahimci abin da shi Alqadi Iyad yake nufi a nan. Ai ya ce karahatuhu dukhulal Ka'aba, annabi ya ƙi shiga Ka'aba. Kaga idan mutum ya ji wannan kalmar zai ɗauka kamar shiga Ka'aba ma bai da kyau. A'a, ai in ka dubi bayanin Aisha, ai annabi ya faɗi dalilin da yasa yake nadamar shiga ɗin. Ba wai don shiga ɗakin ba shi da kyau ba ne, sai tsoron me kowa zai ce zai shiga. A ce maka akwai ɗaki ɗaya a duniya kuma ga musulmi sun fi biliyan a yau, kowa sai ya shiga ɗaki, kaga za a shiga wahala.
Wannan shine abin da Alqadi Iyad ke ba mu misali da shi. To kuma daga cikin dalilai akwai hadisin al-Imam Abu Dawud wanda ya kawo shi a babu salati fil hijri an Aisha annaha qalat. Har yanzu dai hadisin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce kuntu uhibbu an adkhula al-baita, ni na kasance ina sha'awar in shiga ɗakin Ka'aba, fa usalli fihi, ni ma in yi sallah a ciki. Ah, kaga kenan ashe shiga ɗakin Ka'aba abin da ake so ne. Shi yasa Aisha ma take sha'awar a ce ta shiga. Kar mu manta kuma ga abin da Annabi ya faɗa mata, yake cewa da za a dawo min da baya ya zo gaba, da kuwa ban shiga Ka'aba ba. Amma ai tun da Annabi ya shiga, kaga shigan yana da kyau ne. Yawwa, me yasa baya so? Saboda tsoron wahalar da mutane za su samu. Sai Aisha ta fahimta ba wai shiga Ka'abar ce ba kyau ba, me ake tsoro? Wahalar da jama'a za su samu. Shine sai Aisha ta ce tun da nake da labarin manzon Allah ya shiga Ka'aba, ni ma sai ya zama buri na shine in shiga Ka'aba ɗin nan, ɗakin, in shiga cikin ɗakin kamar yadda manzon Allah ya shiga cikin ɗakin. To ta gaya ma Annabi ta ce to ya Rasulullah, ni ba gaskiya ina da buƙatar shiga Ka'aba. Fa akhadha Rasulullah bi yadi, sai manzon Allah ya ce zo mu tafi, sai kama hannunta. Ana tafiya suka zo jikin Ka'aba. Fa adkhalani fil hijri, sai ya shigo da ni wurin nan da aka dan killace a jikin Ka'aba mai yar katanga, shi ake kira al-hijru. Ya fi shahara da Hijru Isma'il, amma ba shi da alaka da Annabi Isma'il. Na akwai waɗanda ke cewa nan aka binne Annabi Isma'il, kuma ƙarya ce, amma sunansa al-hijr, wurin da aka killace. Annabi ya kama hannun Aisha sai da ya shigar da ita gurin. Da ya shigo gurin faƙala sai ce salli fil hijri iza aratti dukhulal bait, duk sa'ilin da kike son shiga Ka'aba ki shigo nan ki sallah. Manzon Allah ya gaya mata, kaga sai da ya kai ta har gurin. Annabi ya ce to duk sa'ilin da ke sha'awar shiga Ka'aba ki shigo wannan gurin da aka dan killace ki sallah a gurin. To sai Annabi ya gaya mata dalili, fa inna ma huwa qat'atun min al-baiti, wannan wurin da aka dan killacen shi ma wani gutsire ne na ɗakin Ka'aba. In ka shiga gurin kamar ka shiga ɗakin Ka'aba ne, daraja su guda ne. To sai manzon Allah ya gaya mata abin da yasa ginin bai iso gurin ba. Me yasa ginin Ka'aba bai iso gurin ba? Manzon Allah sai ya ce fa inna qaumaki iktasaru hina banawul Ka'aba, jama'anki, in ji Annabi ya ce jama'anki, saboda ai Qurayshawa, ita ma Aisha ba Qurayshiya ce. Sai manzon Allah ya ce to jama'anki yana nufin mutanen Makka, Qurayshawa a zamanin jahiliya. A lokacin an samu ambaliyar ruwa bayan Ka'aba ta samu gobara, aka yi ambaliyar ruwa sai zama ginin ya lalace. Sai mutanen Makka suka yi karo-karo suka yi ginin Ka'aba ɗin. To amma da suka tashi gina Ka'aban sai suka rage wannan gurin, fa akhrajuhu min albayt, in ji manzon Allah, sai suka fitar da shi daga asalin jikin ɗakin Ka'aba ɗin. Wannan riwaya ta Imam Abu Dawud kenan. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, babu ma ja'a fi salati fil hijri, kuma yana Sunanun Nasa'i aidan, yana kitabu salati fil hijri. Yanda Annabi ya ce walakin na qaumaki iktasaru haythu banawhu, haythu banawhu. Wancan riwaya haythu banawul Ka'aba. Ba shakka hadisin ya inganta, yana Sahihu Jami Sagir, hadisin 3792. Kaga wannan riwaya ce da ta zo cikin ashabu sunan, ta riwaya ce ta ashabu sunan. To akwai kuma hadisin al-Imam al-Bukhari shi kansa. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babi, sunan shi babu fadli Makka wa bunyaniha, babi game da falalar Makka da gine-ginen Makka. Ya kawo hadisi na 1507, yana Sahihu Muslim, babu jadiril Ka'aba wa babiha. Al-Imam Muslim yana magana game da katangar Ka'aba da ƙofar Ka'aba ga tsarinsu. Hadisin 1333, hadisin Aisha har yanzu. Kaga hadisin kenan muttafaqun alai, baya ga cewa yana daga riwayar ashabus sunan.
Aisha ta ce sa'altu Rasulallah, wannan riwayar tana Sahih Bukhari da Muslim. Na tambayi manzon Allah anil jadr, wannan yar katanga. Kaga wannan yar katangan da kake gani har yanzu, tun zamanin manzon Allah haka take, tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha ta tambayi manzon Allah. Aisha tana da tambaya, saboda dalilin haka yasa muka samu ilimi mai yawa. Takan tambayi manzon Allah game da abubuwa, shi yasa cikin matan Annabi babu mai iliminta. Ta ce, ya Rasulallah, wannan yar katanga da ke gefen Ka'aba din, aminal baiti huwa, ko shin shi ma yana cikin Ka'aban ne? Kala, sai Annabi ce na'am, ƙwarai kuwa. Kaga wannan riwayar kenan. Sai na sake cewa, falima lam yudkhiluhu fil baiti? Tunda Annabi ya ce lokacin da Qurayshawa suka gina Ka'aba ba su shigar da gurin ba, sai ta ce, to me ya hana su shigar da wannan yar katangan daga wannan dan tazaran, me ya hana su shigar da shi cikin Ka'aban ba? To sai Annabi ya ce, inna qaumaki qassarat bihimun nafaqa. Abin da ya faru shine akwai talauci mai tsanani a lokacin, karo karo aka yi wannan ginin, sai zama kuɗin da aka hada din ma bai kai yadda za a yi ginin a asalin foundation ɗin Annabi Ibrahim ba. Domin akwai foundation ɗin Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai foundation ɗin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim ya ɗora a kai. To sai zama kuɗinsu bai kai yadda za su yi ba. Sai na ce, fama sha'anu babihi murtafi'an? To ya Rasulallah, me yasa kuma aka daga ƙofar sama? Ayin ka lura, ƙofar Ka'aba ba irin ta ɗakin ka ba ne, da ka zo sai ka kutsa, amma Ka'aba sai zama an daga ta yanda in ka zo ba yadda za a yi ka shiga, sai an kawo ma matakala. Wannan ya nuna tun zamanin manzon Allah. Shine sai Annabi ya ba ta amsa ya ce, fa'ala zalika qaumuki, mutanen kiɗin dai su suka yi, in ji manzon Allah. Kaga Annabi dai yana mai da amsa ga ainihin Qurayshawa. Kaga manzon Allah yana nuna ma Aisha wannan fa tsarin Ka'aban da kike gani ba fa Allah ya tsara shi ba. Wato Annabi yana nufin kafirai su suka gina Ka'aban nan a wannan tsari, amma ba wai Allah ne ya umarni da shi ba. Saboda ai tana mamaki, idan aka ce ɗakin Allah kowa zai so ya shiga, yaya kuma za a ɗaga ƙofa sama? To sai Annabi ya ce mata abin da yasa suka yi haka, fa'ala zalika qaumuki liyudkhilu man sha'u wa yamna'u man sha'u. Sun yi haka ne don su shigar da wanda suka ga dama kuma su hana wanda suka ga dama. Kuma har yanzu akan wannan tsari ake. Saboda haka sai wani babban mutum ko mai kuɗi ko wani shahararre in ya tafi Maka sai a buɗe ya shiga. Amma kai da yake talaka ne, in ka zo ba mamaki ma dukan ka za a yi. Wannan tun zamanin jahiliya su suka yi wannan. Sai manzon Allah ya ce, walaula qaumaki hadisun ahduhum fil jahiliya. Manzon Allah ya ce, wallahi in ba dan mutanenki ba, kaga dai Annabi yana ta cewa mutanenki, wato Qurayshawa. Lokacin musulunci an samu Fathu Makka, Makka ta dawo hannun manzon Allah. To amma ai musuluncin bai daɗe a zukatansu ba. Sai Annabi ya ce, to wannan shine tsoro na, ba su daɗe da musulunci ba, ƙaruba ahduhum bil kufri, rabuwansu da kafirci ba a daɗe ba, yanzu gari ya ba da kai, kuma duk duniya ba abin da mutumin Makka yake darajawa irin Ka'aba. Idan Annabi ya rusa Ka'aba a lokacin, to wallahi da yawa ma da za su yi, za su ce kai wannan ba annabin gaskiya ba ne, saboda suna daraja Ka'aba, kuma daga annabin har zuwa su kowa ya san darajar wannan ɗakin. Saboda haka manzo Allah sai ya hangi inda zai rusa Ka'aban to fa ga abin da zai faru. Shine ya gaya ma Aisha, in ba dan rabuwar mutanenki da kafirci ba daɗe ba, fa akhafu an tunkira qulubuhum, ina tsoron zukatansu za su kyamaci abin da zan yi. In ban da haka, manzon Allah ya ce, la nazartu an udkhila al-jadara fil baiti, da na rusa Ka'aban, bayan na rusa wannan yar katangar a jawo ginin sai an shigar da ita asali foundation ɗin Annabi Ibrahim alaihi salam, wa an Ulzika babahu bil ardi, manzo Allah ya ce kuma zan saukar da ƙofar ta zo doron ƙasa, duk wani musulmi ya shiga. Kaji abin da manzo Allah ya faɗa. Wannan hadisi muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kuma lokacin da aka yi wannan ginin da annabi aka yi, yana da rai, yana shekara 35, saura shekara 5 Allah ya bashi manzanci, wanda duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Inda kasir min ahli siyar hasala zalika qabla mab'asihi bi 5 sinin, shekara 5 suka rage, shekara 5 ta rage Allah ya ba mu annabi manzanci. Abin nan ya faru na sake ginin Ka'aba, hina aradat Quraish tajdida bina al-Ka'bati al-musharrafa ba'da ihtiraqiha, bayan an samu wannan gobara, sannan kuma aka samu ambaliyar ruwa ya raunana kagon. Zaka gani a littafin tarihi kamar tarihin Ibn Ishaq a kitabu Sira, akwai hadisin Abdullah bin Safwan bin Umayya yake ba da labari, akwai wani babban mutum a garin Makka ana kiransa Abu Wahab ibn Abid bin Imran ibn Makhzum. Da aka zo ginin Ka'aba sai ya ce wa mutanen Makka, la tudkhilu fihi min kasbikum illa tayyiba. Kun san ɗakin Allah za ku gina? Suka ce mun sani. Ya ce to duk wani mai sana'ar haram ba mu bukatan kuɗin shi, duk wanda zai kawo gudunmawa ya tabbata tsantsar halal ne. Ashe kaga sun san halal sun san haram tun a jahiliya. Saboda haka sai aka ƙirga, la tudkhilu fihi mahra bagiyyin, in karuwa ta ba da gudunmawa ba za a karɓa ba, wala bai riban, duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar ruwa shine interest, ya ɗora riba akan bashi, duk wanda ya samu wannan kuɗin shi ma ba za a karɓa ba. Wala mazlimati ahadin minan nasi, duk wanda aka san ɗan fashi ne ko mai murɗiya ne ko ɗan damfara ne, ba za a karɓi kuɗin shi ba. Da suka ringa sa dokokin sai zama na ƙwarai ɗin ba su da yawa. Ga kuɗin to amma an yi ƙa'ida kuma duk garin an yadda, saboda sun yadda cewa ɗakin Allah ne. Kaga kenan suna daraja wannan ɗaki. Akwai riwayar ma da Sufyan bin Uyayna ya kawo a littafin Jami'u, yana cewa Sayyiduna Umar, zamanin Sayyiduna Umar yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda, ya aika aka kira wani tsoho min Bani Zuhra, yana daga cikin zuriyar mahaifiyar Annabi Muhammad Amina, su ake kira Banu Zuhra, kuma yana daga cikin waɗanda suka gina Ka'aba ɗin. Yana tsoho ne tukub, Allah ya ba shi tsawon rai har zuwa zamanin sai na Umar yake shugabanci. Sai na Umar sai ya ce a kira shi, da aka zo da shi, fasa'alahu Umar an bina Ka'aba, ya ce ina so in maka tambaya, ginin Ka'aba da aka yi ɗin nan tun Allah bai kawo, bai ba mu annabi manzanci ba, ina so ka ga min me ya faru. Sai ya ce inna Quraishan taqarrabat li bina'il Ka'aba. Ba shakka haka ne, Quraishawa da suka tashi gina Ka'aba sai suka yi alkawari bin nafaqati tayyiba, ba za a karɓi duk wani taimako ba sai mai asali na halal. Fa ajazat, saboda haka kuɗin da aka tara sai zama bai da yawa. Fataraku ba'd al-bait fil hijri, shine suka ga cewar to ba za a bar ginin ba, amma bari a yi ginin sai a rage faɗinsa. To shine sai aka rage faɗinsa, shi yasa aka samu alhijiru, fataraku ba'd al-bait fil Hijr. Ya gama faɗa sai na Umar ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Nan za ka gani duk ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 3 shafin 518. Wannan abin da suka aikata, amma kuma da hikimar Allah a ciki. Akwai hikimar Allah a ciki. Ai kaga Aisha tana sha'awar shiga Ka'aba ta yi sallah saboda manzon Allah ya yi. Annabi ya kama hannunta ya ce shiga nan ki. Me yake gwada maka? Allah ya riga ya san za a miyagun shugabanni da za su hana mutane shiga Ka'aba. To sai Allah ya hana Qurayshawan ma su gina Ka'abar asalin fandishan ɗinta, sai aka bar wani kaso. Don haka yanzu haka in ka shiga alhijir kai nafila, kamar kayi ne a tsakiyar ɗakin Ka'aba. Wato Allah ne hikimar da musulmi mara gata mara kima a idan masu mulki yana da damar ya shiga Ka'aba shi ma, ba wai sai an buɗe ƙofar ba, saboda da cikin da wannan gurin daraja su guda biyu. Da wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisai wanda sun tabbatar manzon Allah ya shiga Ka'aba. Baya ga waccan hadisi na Aisha wanda Annabi da kansa yake ba da labari. Na ɗaya, akwai riwaya ta Imam Bukhari na kitabu salati abwab istiqbal al-qibla, hadisin 386, hadisin Ata bin Abi Rabah, wani tabi'i almajirin Abdullah bin Abbas ya tambaye shi. Abdullah bin Abbas ya musu bayani. Abdullah bin Abbas ya ce lamma dakhala an-nabiyyul baita, lokacin da Makka ta zama birnin musulmai a shekara ta 8 a watan Ramadan, ranar 20 ga watan Ramadan shekara ta 8, wannan shekara ita ce Amul Fathi, shekarar da manzon Allah ya samu nasarar Makka. Annabi yana zuwa Ka'aba bai yi nafila ba, bai yi dawafi ba, da'a fi nawahiha kulliha, manzon Allah ya ce a buɗe maka Ka'aba. Aka buɗe. Baya ga cewar an kawar da gumaka, manzon Allah ya shiga ɗakin sai ya yi addu'a a kowace kusurwa na ɗakin, a cikin ɗakin. To amma bayanin Abdullahi bin Abbas sai ya ce walam yusalli hatta kharaja minhu, annabi bai yi sallah a ciki ba har ya fito. Falamma kharaja, sai da annabi ya fito daga ɗakin Ka'aba, raka'a ta fi qublil Ka'aba, sai manzon Allah ya yi raka'a biyu a gaban Ka'aba din, gaban ƙofar, wato sai da ya fito sannan sai annabi ya nafila. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, kuma addu'a nan a kowace kusurwa, fi nawahihi kulliha. To sai da annabi ya gama sallar sai ya ce hazihil qibla. Da annabi ya gama sallah sai ya ce to wannan ɗakin shine alƙibla. To kaga ya tabbata cewa alƙiblar musulmai kenan, shi yasa babu tantama akan cewar alƙibla ita ce Ka'aba, don manzon Allah ya tabbatar. Hadisin yana sahihu Muslim, kitabul Hajj, babu istihbab dukhulil Ka'aba lil Hajj wa ghairihi. Shi yasa al-Imam Muslim shi kuma sai yayi babi, mustahabi ne ga duk mutumin da ya tafi aikin hajji ko umra yayi ƙoƙari ya shiga ɗakin Ka'aba. Shine hadisin 330. To kaga hadisin Abdullah bin Abbas yana nuna cewar manzon Allah bai yi sallah a cikin ɗakin ba. To sai hadisi na biyu, hadisin Usama bin Zaidin. Shi kuma ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala albayta, a wannan shekarar dai har yanzu, shekaran da aka yi nasarar Makka, shekara ta 8 kenan da annabi ya samu nasarar Makka, yana shigowa annabi bai dawafi ba, salawatullahi wa salamu alai, bai yi nafila ba, kawai ya shiga Ka'aba. Da ya shiga Ka'aba mai yayi? Usama bin Zaidin ya ce da afi nawahi ha kulli ha, kamar yadda Abdullah bin Abbas ya faɗa. Manzon Allah ya yi addu'a a kowace kusurwa na Ka'aba, ya yi addu'a a kowace kusurwa na Ka'aba, wanda a hadisin Usama bin Zaidin ma haka ne. Walam yusalli fihi hatta kharaja, bai yi sallah ba har ya fito. Falamma kharaja raka'a fi qublil bait raka'atayn, da annabi ya fito sai yayi raka'o'i guda biyu a gaban Ka'aba. Wa qala, sai ce hadhihi al-qibla. To lokacin da shi Abdullah bin Abbas ya kawo riwayar Usama bin Zaidin, shine Ata'u da ya ba da hadisin sai yake tambayan Abdullah bin Abbas, da kace na fi jami'i nawahiha, me kake nufi? Sai ya ce auzawa ya ha, kana nufin duk wani kusurwa na ɗakin, lungun ɗakin, sai da annabi ya tsaya ya addu'a? Sai ce bal fi kulli qiblatin min albayti, wato ta kowace nahiya, gabas da yamma, kudu da arewa, sai da annabi ya yi addu'a. Hadisin nan yana sahihu Muslim, babu istihbab dukhulil Ka'aba, hadisi na 2364. Amma idan mun lura, wannan duk sallar da ake magana annabi ya yi ta ne bayan an riga an tsarkake ɗakin Ka'aba min al-ausa, kenan amul fathi. Waccan shekara da annabi ya yi umra fa, Ka'aba tana tare da gumaka da abubuwa na haram masu ɗimbin yawa na kafirci. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam bai shiga ba, ba za ma su bashe shigan ba. Babu shakka duk malamai sun ce manzon Allah bai shiga Ka'aba ba A waccan shekara da ya umra, kamar da Ibn Hajar ya faɗa. To sai hadisi na uku shine hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Shi kuma Abdullahi bin Umar da yake shi yana tare da Annabi a shekarar da aka samu nasarar Makka ɗin, yana tare da manzon Allah. Ya ce anna Rasulallah aqbala yawm al-fath min a'la Makka ala rahilatihi. Manzon Allah da ya shigo Makka akan taguwarsa ta saman Makka ya gangaro, murdifan Usama bin Zaidin, ya ɗora Usama bin Zaidin akan taguwar, wanda Usama bin Zaidin din shi ya kawo wancan riwaya ta biyu. Wa ma'ahu, sannan a tare da Annabi akwai Bilal, akwai Usman bin Talha min al-Hajaba. Usman bin Talha wanda dama mabudin Ka'aba a hannunsa yake, suna tare. Waɗannan mutanen suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta anaka fil masjid. Manzon Allah bai tsaye da raƙumin ba sai da aka shigo masallaci kusa da Ka'aba, raƙumin sai ya durƙusa. Fa amarahu an ya'tiya bi miftahil bait. Sai manzon Allah ya ce Usman bin Talha, je ka kawo mabudin Ka'aba. Dama tun a jahiliya gidansu su suke riƙon wannan mabudin, wannan aikin dama yana gare su. Sai manzon Allah ya ce je ka kawo mabudin Ka'aba. Sun makaraja, ya tafi. Fa dakhala Rasulullah, da ya dawo manzon Allah sai ya shiga Ka'aba din, kuma ba shi kadai ya shiga ba, wa ma'ahu Usama bin Zaidin, yana tare da Usama bin Zaidin, wa Bilal, da Bilal, da kuma Usman bin Talha wanda mabudin yake hannunsa. Da aka shiga Ka'aba, fa makasa fihi naharan tawilan, manzon Allah ya daɗe a ciki lokaci mai tsawo, domin da Annabi ya shiga sai ya ce a kulle ƙofar, sai aka kulle. Waɗannan mutanen kaɗai suke ciki, saboda inda in ba a ce a kulle ba, kasan kowa zai shigo, saboda kowa yana son Annabi, yana son ya koyi da manzon Allah. To an daɗe, sun makaraja, sai gashi manzon Allah ya buɗe ƙofa ya fito. Fastabaqan nasu, sai mutane suna ribibi. Kaga ana ribibi a ga me ya faru. To Abdullahi bin Umar dama yana da ƙuruciyarsa, sai zama shi ya ce wa kana awwala man dakhala, shine na farkon wanda ya shigo Ka'aba din. Manzon Allah yana fita ya shigo, tun sauran ma ba su fita ba. Fa wajada Bilalan, sai tarar da Bilal wara albabi, yana bayan kofan, qa'iman, Bilal yana tsaye. Kaga Bilal bai riga ya fita ba, manzon Allah da ya fita. Yana shigowa, fa sa'alahu, sai ya tambayi Bilal, aina salla Rasulullah, ta ina ne manzon Allah yayi sallah? Fa ashara lahu fil makan alladhi salla fi, sai Bilal ya nuna mara ce kaga wancan gurin nan ne yayi sallah. Abdullah bin Umar ya ce fa nasitu an as'alahu, amma na manta in tambayi Bilal kam salla fi sajda min sajda, shin raka'a nawa Annabi yayi a wannan riwayar kenan, amma babu shakka an sani raka'a biyu ce. Wannan labarin yana Sahih Bukhari, babu dukhulil Ka'aba, dukhulun nabi min a'la Makka, hadisin 439, yana Sahihu Muslim a farkon littafi. To akwai riwaya da Imam Bukhari ya kawo, don Imam Bukhari ya kawo shi a babuka da yawa. Ya kawo hadisin Abdullah bin Umar a inda yake fassara ayar da take Suratul Baqara, wa takhudhu min maqami Ibrahim musalla, hadisin 397, yana Sahihu Muslim hadisin 329. Wannan kuma ya zo ta riwayar almajirin Abdullah bin Abbas da ake kira al-Imam Mujahid. To shi ya rawaito hadisin daga Abdullah bin Umar. Utiya Ibn Umar, aka zo aka samu Abdullah bin Umar, faqila lahu, aka ce mar haza Rasulullahi da khalal Ka'aba, gafa Annabi ya shiga Ka'aba. Sai Abdullah bin Umar ya ce ta ashe ko ban ci ta zama ba. Fa aqbaltu, sai na rugo, wa nabiyyu qad kharaja, kafin izo Annabi ya fita. Wa ajidu Bilalan qa'iman bainal babaini, sai na tarar da Bilal yana tsaye a tsakanin ƙofofi biyu. Fasa'altu Bilalan, sai na tambayi Bilal, asallan nabiyyu fil Ka'aba, shin Annabi ya yi sallah da ya shigo cikin Ka'aban nan?
Qala, sai Bilal ya ce na'am, raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu. Kaga wannan riwaya ta tabbatar da adadin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai Bilal ya ce masa bayna sariyatayn allatayn ala yasarihi idza dakhalta, wato idan ka shigo Ka'aba akwai dirkaki pillars, akwai pillars guda shida. To tsakanin biyu waɗanda suke hagunka, biyu da suke hagunka, a tsakaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Thumma kharaja, bayan Annabi ya yi sallan a ciki sai ya fita daga Ka'aba, fa salla fi wajhi al-Ka'bati raka'atayn. Da ya fito daga Ka'abar kuma sai ya sake sallah nafila raka'a biyu. To kaga a nan hadisin sai ya zama, in ka fahimta riwaya ta Abdullah bin Abbas, shi yana cewa manzon Allah bai ma yi sallah a cikin Ka'aban ba. Amma hadisin Abdullah bin Umar ya tabbatar Bilal ya gaya masa Annabi ya yi sallah a cikin Ka'aba. Ga kuma hadisin Aisha da muka karanta, wanda riwayoyin daban-daban, Aisha ta tambayi manzon Allah, Annabi da kansa ya ce na shiga Ka'aba, ko da yake bai ce ya yi sallah ba, amma Aisha ta fahimci sallah yake nufi, shi yasa ta ce ni fa ina so ni ma in yi sallah a Ka'aba, sai Annabi ya kama hannunta. To don haka kaga wannan ya gwada cewar riwayoyin sun zo kashi biyu. To a dalilin haka zai sa in ka dubi littafan fiqihu da yawa zaka ga saɓanin fahimta. Akwai malaman da suke haramta shiga Ka'abar gaba ɗaya, sallah a cikin Ka'aba gaba ɗaya suna hanawa, kamar saboda ishara da hadisin Abdullah bin Abbas, saboda ishara ga hadisin Abdullah bin Abbas. Misali, al-Imam al-Iraqi, al-Hafiz al-Iraqi, a littafin Tarh at-Tasrif, juz'i na 5, shafi na 129, ya ce dukhuluhul Ka'aba, shigar da Annabi yayi ma Ka'aba, kana fil fath, ba shakka a shekarar da aka samu nasarar Makka ne, kama huwa fi sahihain, wanda al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim sun kawo labarin ta riwayar wane? Min hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullah bin Umar wanda muka karanta, muttafaqun alai. Shine sai al-Imam al-Iraqi ya ce wa lam yadkhulil ka'bata fi umratihi, shekarar da Annabi ya zo yayi umra, wannan shekara ta 7, manzon Allah bai shiga Ka'aba ba. Shi ma kuma hadisinsa yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ta riwayar Abdullah bin Abi Aufa, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Walam yunqal dukhuluhu fi hajjihi. Sai al-Imam al-Iraqi ya ce to da aka dawo aikin hajji fa, an yi Fathu Maka shekara ta 8, shekara ta 9 Sayyidina Abubakar ya zama amirul hajji, shekara ta 10 manzon Allah da kansa ya jagoranci aikin hajji. To da Annabi ya shigo Makka a wannan shekarar da ya yi hajji, Alhafiz al-Iraqi ya ce babu hadisi ɗaya wanda ya nuna cewar manzon Allah ya shiga ɗakin Ka'aba. Wala Allah tarakahu, me yasa Annabi ya ki shiga? Dalili akwai hikima. Ya ki shiga fi umratihi wa hajjatihi, lokacin da ya umra bai shiga ba, lokacin da ya hajji bai shiga ba. Li Allah ya tawahama kaunahu min al-manasi wa laysa minha. Saboda in aka ce maka ai Annabi da ya je umra ya shiga ɗakin Ka'aba, to kai ma an ka je umra sai ka shiga. Da aka ce ai Annabi da ya zo aikin hajji ya shiga ɗakin Ka'aba, kai ma in ka je aikin hajji za ka yi sha'awar shiga Ka'aba. To sai Annabi ya ƙi shiga Ka'aba a umrarsa da kuma aikin hajjinsa. Yaushe ne ya shiga Ka'aba? Shine Fathu Makka. Babu shakka waɗannan duk hadisan suna Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewar ba shi da alaka da ibadar umra ko hajji, wa inna ma huwa sunna mustaqilla, sunna ce mai zaman kanta wanda in Allah ya baka dama kana iya yi. Saboda ka koda yaushe ka je Makka ba sai an buɗe maka ƙofar ba, tun daga wannan wurin da aka killace alhijir ka shiga ka yi nafila raka biyu ka fita, ka shiga Ka'aba, kai ma ka raya wannan sunna. Wannan hikimar Allah ce. Al-Imam al-Baihaqi shi in ka dubi littafin al-Imam al-Baihaqi shi kuma yana cewa a'a, kana dukhuluhu fi hajjatihi, da Annabi aikin haji ya shiga Ka'aba, yake cewa ya shiga Ka'aba. Ko Abdullah bin Abi Aufa da yake ba da labari Annabi bai shiga Ka'aba ba, yana nufin a umararsa ne.
Fala mu'arabatu bainahuma. Shine al-Hafiz al-Iraqi yake cewa wa ma zakarahu min anna dukhulahu fi hajjatihi, abin da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa yake cewa wai annabi ya shiga Ka'aba, ya ce hujjatuhu marduda, hujjarsa dai ba za a karɓa ba, saboda babu hadisi ɗaya da ya inganta wanda ya tabbatar manzon Allah ya shiga ɗakin Ka'aba. Wa inna ma kana fil fathi kama qaddamtuhu, ya ce abin ya faru ne a fathu Makka kawai. To wannan babu shakka shine abin da ya tabbata saboda la'akari da hadisai da aka samu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, juz'i na 2, shafin 273, yake cewa faza'ama kasirun min al-fuqaha wa ghayruhum, malaman fiqhu da yawa, in kana karanta littafin fiqhu zaka gani, annahu dakhala al-bayta fi hajjatihi, wai annabi ya shiga Ka'aba a lokacin da ya aikin hajji. Wayara kasirun minan nas, wasu mutane kuma da yawa suna gani anna dukhul al-bayti min sunan al-hajji, ai shigan ɗakin Ka'aba yana daga cikin sunnonin hajji, wanda shine bayanin al-Imam al-Baihaqi. Saboda idan aka ce annabi ya shiga Ka'aba a lokacin aikin hajji, to kaga shiga ɗakin Ka'aba ya zama sunna daga cikin sunnonin aikin hajji, iktida'an bin nabi, saboda koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wallazi tadullu alaihi sunnatuhu, abin da sunnar annabi ta nuna, annahu lam yadkhulil baita fi hajjatihi, manzon Allah bai shiga Ka'aba ba a lokacin da ya zo aikin hajji, wala fi umratihi, haka nan ma lokacin da annabi ya yi umra bai shiga Ka'aba ba. Wa inna ma dakhalahu amal fath, shekarar da aka samu nasarar Makka ne manzon Allah ya shiga Ka'aba. To kaga wannan ita ce fahimta mai hujja. Duk inda ka gani an ce maka annabi ya shiga ɗakin Ka'aba lokaci ɗaya ne, yaushe ne? Amal fath, fathu Makka. Kuma kaga da ya shigan akwai sabanin fahimta da aka samu a riwaya ta Usama bin Zaid wanda Abdullah bin Abbas ya ruwaito, yana gwada cewar ai annabi bai sallah a ciki ba. Riwayar Abdullah bin Abbas shi kansa ta nuna cewar annabi bai sallah a ciki ba, amma Abdullah bin Abbas baya gurin. Usama da yake annabi ya goye shi akan raƙumi, kuma ba shakka da shi aka shiga ɗakin Ka'aba da Bilal da Usman bin Abi Talha, waɗannan su ne suka shiga Ka'aba. Ta Usama ke ba da labari, Abdullah bin Abbas ya ɗorar yake gaya wa mutane ai annabi bai sallah ba. Shi kuma Abdullah bin Umar ba gaya mara akai ba, ya ma kutsa ɗakin Ka'aban da kansa. Bayan annabi ya fito babu wanda ya shiga Ka'aba sai Abdullah bin Umar. Yana shiga ya tambayi Bilal, Bilal ya ce ba shakka ya yi sallah. Ina wurin? Ya nuna mar. Raka'a nawa? Biyu. So kaga Abdullah bin Umar ganau ne ba jiyau ba, Abdullah bin Abbas kuwa jiyau ne ba ganau ba. Shi yasa galibin malaman suna suke cewa sallah a cikin Ka'aba ya tabbata annabi ya yi. Kuma ai dalilin da yasa Aisha take cewa ni ma na daɗe ina sha'awar yi sallah a cikin Ka'aba, ai Aisha ba za ta yi abin da manzon Allah bai ba. Ta matsa ma annabi yaushe ne? Ai sau ɗaya ne aka yi tafiya da Aisha aka zo Makka, shine shekarar da manzon Allah ya aikin hajji. Ta ce ya Rasulallah, ina da labari fa ka shiga Ka'aba ɗin nan amal fati, shekara 2 da suka wuce, shekarar da aka samu nasarar Makka, saboda haka ni ma fa ina so in shiga. Annabi ya kama hannunta tun daga inda suka yi sansani ya zo da ita gefen Ka'aba, da aka zo daidai hijir sai ya ce to yi sallah a nan. Duk sa'ilin da ke sha'awar ki yi sallah a cikin Ka'aba to ga guri. To kaga wannan sai ya zama wata rahama ce gare mu. To abin da alqadi Iyad yake mana ishara da shi, me yasa annabi yayi sallar amma kuma yake nadamar dama bai shiga ba? Shine alqadi Iyad ya ce saboda annabi yana tsoron abin da al'ummarsa za ta kuntata a kai. Kuma Ibn Hajar ya yi bayani dalilai da yawa, fa'idoji da yawa da aka samu ƙarƙashin waɗannan hadisai game da shigan annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin Ka'aba, wanda za ka gani a Fathul Bari a mujallar na 3 shafi na 465, ya ce wannan yana nuna maka cewar Alhujja bi khabaril wahidi. Ashe mutum ɗaya in ya gaya maka hadisi ya ishe ka hujja. Mutum ɗaya. Ai kaga da Abdullahi bin Umar ya shigo Ka'aba, Bilal kawai ya tambaya. Alhali akwai Usama bin Zaidin, akwai waɗanda annabi ya shiga da su, amma sai Abdullahi bin Umar ya tambayi Bilal, shin annabi ya yi sallah? Ya ce na yayi. A ina ne? Ga wurin. To kaga kenan wannan ya nuna maka cewa idan mutum guda ya karantar da kai sunna ta zama hujja a kanka. Ba za ka ce ba zan yi aiki da shi ba sai wannan magana ta samu riwayar mutane da yawa. Wanda shi ake nufi da khabarul wahidi, wannan hujja ce. Yace kuma wannan shi ya nuna cewa fi ikhtisasu sabiqi bil buq'a al fadila, wanda ya riga zuwa guri to shi ya cancanta da wannan gurin. Ka duba Abdullahi bin Umar, matashi ne a zamanin annabi, ya riga mutane shigowa Ka'aba, ba ce kai fito manya na guri. Ko Sayyidina Umar ai yana tare da manzon Allah. Sayyidina Umar baban Abdullahi bin Umar yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai riga Abdullahi bin Umar shiga Ka'aba ba. Kaga ya gwada maka me? Ko da a masallaci ne, idan yaro ya riga ka zuwa sahu, baka da ikon koransa. Abinda aka so shine kai ka riga shi, tunda ya riga ka yafi ka son Allah. Shine sai ce to kuma a nan kaga ya gwada mana cewar kana iya tambayan ƙaramin mutum alhali akwai babba. Su'alul mafduli ma'a wujudil afdal wal iktifa'i bihi. Annabi ne ake magana a kansa, ya fito daga Ka'aba. Me yasa Abdullahi bin Umar bai ce ya Rasulullah kai sallah a Ka'aba? Sai Abdullahi bin Umar ya ƙyale manzo Allah, ya kutsa ya samu Bilal ya ce Bilal, annabi yayi? Ashe kana iya tambaya ga ƙaramin mutum alhali akwai babban mutumin a gurin. Kaga duk wannan yana daga sauƙi na abin da sunnar Manzon Allah ta zo da shi. Kuma shi yake nuna maka cewar as-su'alu anil ilmi wal hirs fihi min adati sahaba. Sahabbai suna da ƙoƙari da sha'awar su samu ilimin addini, saboda haka suna tambayan duk abin da ba sani ba. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya wannan tambaya gare shi, kuma wannan yake nuna falalar Abdullahi bin Umar. In kana karanta labarin sahabban Annabi Muhammad, idan ka dubi tarihin sahabbai gaba ɗayansu, babu mutumin da yake da tsananin son ya bi sunnar Manzon Allah sau da ƙafa kamar Abdullahi bin Umar, babu kamar shi. Tatabbu'i atharin nabi, shi fa gurbin annabi yake nema. Gurbi duk inda aka ce annabi ya sa ƙafa ya daga, to so yake shi ma sai ya dora. Liya amala biha, ya yi aiki da shi. To wannan kuma yake nuna cewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusantar mutane daban-daban. Za ka ce idan aka ce an samu nasarar Makka, a musulunci babu nasarar da annabi Muhammad ya samu kamar nasarar Makka. Shi yasa Allah ya saukar da suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Babu shakka babu wata nasara da musulunci ya samu a zamanin annabi Muhammad kamar nasarar da aka yi na birnin Makka, domin daga kanta gaba ɗaya Larabawa suka ba da kai. To za ka yi mamaki da annabi ya shigo Makka sai a ce a'a, ina Abubakar, ina Umar, ina Ali, manyan sahabbai. Wai da annabi zai shiga Ka'aba sai ga Bilal, ga Usama bin Zaidin, kaga da su annabi ya shiga Ka'aba. Ashe al'amarin annabi ba wai a ware mutane ba ne manya, ba hakan ba ne halin manzon Allah. Manzon Allah yakan kusanci mutane waɗanda ma ba su da daraja, saboda ya nuna maka cewar abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kiyaye dokar Allah shine wanda Allah maɗaukaki yake darajawa fiye da kowa. To kaga sai na Abubakar ba da shi aka shiga Ka'aba ba, sai na Umar ba da shi aka shiga ba. Kuma ka lura waɗannan mutane afdalu min Bilal, sun fi Bilal gaba ɗayansu kamar zikir mahu. Kuma abin da hadisi bai nuna mana ba shine lokacin da annabi ya salla a cikin Ka'aban nan, babu wanda ya ba da labarin cewa waɗannan mutanen da suke tare da annabi a cikin Ka'aba wani shi ma ya yi sallah, babu wannan labari. Saboda annabi Bilal yana tsare ƙofa, sun yi sallan ba su yi ba, babu labari.
Saboda sallar annabi kawai ake so a sani, ba tasu ba. Amma tunda mun sani sahabbai suna da ƙoƙarin riko da sunna, ba abin mamaki ba ne suka ga annabi yayi nafila su ma sun yi. To wannan shi ya nuna cewar ay anna sutura innama tushra'u haythu yukhsha al-murur. Lokacin da annabi zai sallah a cikin Ka'aba bai ce a kawo sutura ba, manzon Allah kawai sai ya fuskanci kagon Ka'aba yayi sallah. Ashe kaga idan dai ka tabbatar babu wanda zai gilma ta gabanka, aje sutura ba dole ba ne. Amma idan kana wurin da kake tsammanin wani zai iya wucewa ta gabanka, to bai kamata kai sallah ba tare da ka sa sutura ba. Har tsakanin annabi da katangar Ka'aba wallahi sai da suka ba da labari. Wato sahabbai ba abin da suka rage game da labarin annabi Muhammad, babu abin da suka rage wallahi. Saboda haka zaka ga hadisi al-Imam an-Nasa'i musamman yayi tarjama, babi musamman yayi ala anna hadda dunuwi min as-sutura innama an la yakuna bainahuma aksar min salasati azru'in. Lokacin da annabi zai sallah, me tazarar da take tsakanin shi da kagon Ka'aba? Sai aka ce zira'i 3. Kaga har ma nisan an sani. Dalilin wannan kalma na cewa zira'i 3, sai al-Imam an-Nasa'i ya ce to kaga kenan duk mutumin da zai sallah tsakanin inda za ka yi sujuda da tsayuwarka kada ya kai zira'i 3. Tsakanin inda annabi ya tsaya zuwa kago zira'i 3 ne. To idan ka dubi sallar annabi sallallahu alaihi wasallam duka wanda ya bayani haka ne yake kawowa. Kuma za ka gani a littafan akhbaru Makka, akwai littafai da aka rubuta musamman akan labaran Makka, kamar littafin al-Imam al-Azraqi da kuma al-Imam al-Fakihi, kowannen sa ana kiran shi akhbaru Makka. Akwai hadisin Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya yana da labarin Abdullah bin Umar ya shiga ɗakin Ka'aba, saboda haka sai ya tambaye shi, ya ce Abdullah bin Umar, na ji labarin ka shiga Ka'aba, aina salla Rasulullah, ta ina manzon Allah ya yi sallah? Sai Abdullah bin Umar ya ce ij'al bainaka wa bainal jidari zira'aini aw salasa. Idan dai ka shiga Ka'aba, tsakaninka da katangar a samu zira'i 2 ko 3 shikenan. Ka ji amsar da yake bashi. Kaga Muawiya ya zama shugaban musulman duniya, yana tambayan Abdullah bin Umar saboda mai ƙoƙarin shi ma ya raya wannan sunna, tunda shi ke da mulki, kaga zai shiga Ka'aba, yana so abin da zai yi ya dace da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To wannan shi ya nuna cewar da ake maganar idan ka je Makka me aka fi so ka yi, me aka fi so ka yi wanda ya shiga garin Makka ba nafila ba ne. Masallacin Ka'aba tahiyyatul masjid ɗinsa ɗawafi ne. Da ka shigo Makka, in ka zo Ka'aba ba za ka yi tahiyyatul masjid ba, amma in ka shigo wani masallaci na duniya gaba ɗaya, abu na farko da za ka yi tahiyyatul masjid. Amma Ka'aba fa, gaisuwar Ka'aba ɗawafi ne. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka fa, ka duba hadisin Abdullah bin Umar, ja'a fa anaka inda albaiti, ya taho da taguwarsa bata durkusa ba sai jikin Ka'aba, bai yi dawafi ba, fa dakhalahu, sai ya nemi a buɗe ƙofar, aka buɗe, ya shiga cikin ɗakin, fa salla fihi raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu. Da zaka ce eh to wannan ma tahiyatul masjid, a'a, ai cikin Ka'aba yayi ba a waje ba, cikin Ka'aba yayi. To illa dai abin da malamai suka tabbatar, wannan sallar da annabi ya nafila ce ba shakka, don haka ba farilla ba ne. Shi yasa kaga da yawa malaman fiqh suke cewa in kai sallar farilla a ciki bata inganta ba, amma wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci ba, kamar yadda zaka gani ta fatawar malamai da yawa irin Ibn Taymiyyah, al-Imam Ahmad bin Hanbal, zaka gani a fatawa majmu' fatawa na Abdul Aziz bin Baz, mujallal na 11 shafin 389. Duk waɗannan malamai sun tabbatar inda mutum zai sallar farilla a cikin wannan ba laifi ba ne, amma dai shi manzon Allah bai sallar farilla a ciki ba, nafila ce yayi a ciki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.